أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Laraba, kuma wannan safiya mai albarka. Muna gode maka Allah subhanahu wa ta'ala da ka ara mana rayuwa da kuma lafiya. Muna roƙonka wannan rayuwa da ka ara mana da wannan lafiya, mu amfana da su, su amfanar da mu duniyarmu da lahirarmu ta wajen neman yardanka. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ma waɗanda su ba su samu wannan arziki na lafiya ba, Allah ka ba su lafiya. Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah ta'ala ka ba su lafiya. Ka sa jinya ta zamto kafara gare su. Abu na biyu, muna addu'a ta musamman shi malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, da Allah ta'ala ya masa wafati, da ma dukkanin sauran malamai na ahli sunna wal jama'a da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu, wanda muka san su da wanda bamu san su ba, da ma dukkanin sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu tun daga na farko har zuwa wanda yanzu haka suke ƙoƙarin koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshe, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu mutu muna musulmai, mu cika da kalmar shahada. Allah ya azurta mu da mutuwa ko dare ko ranar Juma'a. A taƙaice, wannan kamar saƙo ne na godiya zuwa ga 'yan uwa masoya waɗanda muke tare da su a nan ƙasa Najeriya da ma waje, bisa ga irin ƙarfafa gwiwa da suke mana a koda yaushe. Za su bugo waya su ƙarfafa mana gwiwa na nuna cewa ana tare, ko da gangan jiki ba su haɗu ba, zukata suna tare. Lallai muna tare da ku a duk inda kuke, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan soyayya ta ɗore har zuwa filin kiyama, har zuwa aljannar Firdaus. Abinda muke ƙara muku tabbaci a kai shine, abinda ya sa kuka ji kuna son wannan makaranta tamu domin shi na abin da ya shafi tsayuwa akan gaskiya da faɗin gaskiya bisa kuma hikima. To, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da ɗorewa akan haka, kamar yadda shi malaminmu ya kasance. Ba za mu bauɗe ba bisa son zuciya, insha Allahu ta'ala, sai dai in sharrin shaiɗan. Muna kuma roƙon Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya a koda yaushe. Ababe sun yi ta faruwa ko suna kan faruwa. Abubuwan da suke faruwa, mu ba za su dame mu ba, kuma ba sa damun mu ma dama. Abu ne da aka riga aka yi shi, mu a gurinmu ya riga ya wuce. Da zaran an riga an yi abu, to shikenan kuma mu akalan abun ko kuma hukunci ya koma zuwa ga masu saurare, ba ma sake bin ta kansa. Shi yasa ma ne wani title nace idan ka ji ana cewa za a yi ƙarin bayani, to kenan dama a farko bayanin bai fito fili ba ne. Inda an kyautata bayanin tun a farko, ba buƙata a zuwa ce za a ƙara masa bayani. To alhamdulillah, mu tun a wajen tattaunawar nan mun riga mun yi bayani, ko bayani ya fito fili an kuma fahimta. Haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda kuma daman bayanin su bai fito fili ba, ba laifi ba ne su sake fitowa su ƙara bayani. Duk da wanda suka saurari muƙabalar sun saurari abin da ya faru bayan an zo gaban kammalawa, kuma sanda ƙara musu ma awa ɗaya. Duk wannan awa ɗin da ƙara musu ma, duk bayanin bai sake fitowa ba. Aka sake washe gari aka sake fitowa. Kafin washe garin, wasu daga cikin wanda suka yi mudakala suka sake fitowa suka yi program na awanni. Wai duk da haka bayanin da bai fito fili ba. Sai da aka sake ware musu wani time na dai a zuwa sake ƙara bayani. To, Allah ya sa bayanin ya fito fili. Idan kuma bai fito fili ba dai, a yi ta yi har ya fito fili ɗin, ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne. Gaskiya, a yi ta yi, ya kamata ku yi ta bayani. Mu kan bayanin mu ya fito fili, Wallahi mun gamsu da mu da waɗanda suke da kyakkyawan zuciya, buɗaɗɗiyar zuciya, sun fahimci bayanin, sun kuma ɗauki wanda za su ɗauka. In namu ne suka ɗauka, alhamdulillah. In ba namu suka ɗauka ba, alhamdulillah. Mu ba mu da wani iskali. A ba mu da iskali, ba ma faɗa da kowa, kawai za mu faɗi gaskiya ne, abin da muka sani. Ba za mu tsaya mu kalli wani ba. Kamar hadithin Ubadah ibn Samit, Allah ya ƙara masa yadda, riwaya ta Imam Nasa'i, yake cewa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala sam'i wa ta'a. Mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mubaya'a ne akan za mu ji kuma za mu bi. Fil yusri wal usr, a lokacin da muke cikin yalwa da kuma lokacin da muke cikin ƙunshi, wal manshati wal makra, haka nan a lokacin da muke cikin nishadi ko kuma muke cikin takuri, rashin nishadi. Wa alla nunazi' al-amra ahla, kuma ba za mu ƙwace abin da waɗansu suka cancance shi ba, imma na matsayi ko mulki ko kuma ilimi ko wani abu. Sa'annan kuma wa an naquma bil haqq, za mu tsaya da gaskiya ta wajen faɗin gaskiya. Da mu tsaya da gaskiya ta wajen faɗin gaskiya haithu kunna, a duk inda muka samu kanmu, la nakhafu lawmata la'im, ba za mu taɓa jin tsoron zargin mai zargi ba. Duk wani wanda zai je magana mu ba zai hana mu faɗin gaskiya ba. Alƙawari yanda Ubada ibn Samit ya yi alƙawari da shi da sauran ƴan uwansa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin mubaya'a, mu ma mun yi mubaya'a ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai za mu faɗi gaskiya komin kunci komin ɗaci, ba za mu taɓa faɗin abin da ba gaskiya ba, kuma in mun ga gaskiyan nan dole za mu faɗa, ba za mu ji shakkan wani shayi ko shakkan mai shakka ba ko zargin mai zargi ba, ba za mu taɓa jin wannan ba. Ba abin da za ku je ku faɗa mu ya dame mu, ba abin da za ku faɗa ya dame mu. Kun faɗa wa malamanmu bai musu tabo ba, ba abin da zai samu kuma yanzu ku zo ku faɗa mana tabo, babu. Allahumma a lokacin da muka faɗi abin da ba gaskiya ba, lallai hakki ne akan ku, wajibin ku ne ku fito ku gaya mana gaskiya. In dai mun faɗi ba gaskiya ba, to wannan dole ku fito ku gaya mana gaskiya. Amma abin da muka faɗa in dai har gaskiya ne, don ku je ku ta surutayya, kuna ta cin mutunci, kuna ta zagi, mu ba dai dame mu ba, ba dai dame mu ba wallahi. Duk abin da za ku yi, ku je ku yi, mu daga mun faɗa, mu yanzu mun wuce wannan gurin. Ku ne za ku tsaya a wannan gurin, a'a mu mun wuce wannan ajin yanzu. Za mu ci gaba da ɗaurawa daga inda muka tsaya, kuma bisa gaskiya ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu taɓa cin mutuncin kowa ba insha Allahu ta'ala. Amma gaskiya za mu faɗe ta, ko kana so ko ba ka so. Cin mutunci kuma je ka yi ta yi, akwai ran da bayan ka gama cin mutuncin za a zo a saka bidiyon ka bayan mutuwanka. Duk wani zagi da za ka yi da kare ƙarya, duk akwai ran da za a zo a saka bayan mutuwanka. Da haka mu wannan ba mu da iskali a kayi. Ko da abin da ya faru tashan da aka yi tattaunawar, ai kai ka san akwai abubuwa da kawai mun ja baki mun yi shiru. Amma duk mai hankali ai ya san mu ba a kyauta mana ba, amma ba mu fito muka yi ta wannan ƙorafe-ƙorafe da sauransu ba. Tun a tashin farko ba a yi muƙabalan nan ba fa sanda aka yi zama. Muka yi zama, aka daidaita da ni da shi wanda zai jagoranci zaman da wanda za a yi zaman da su, mu huɗu muka tattauna ta waya har sai da muka yi ittifaki a asalin abin da za a tattauna. Muka yi ittifaki ga mintunan da iya za a yi, ga yanda abin za a ba ma kowa minti kaza, ga yanda za a tsara tambaya. To a irin fahimta ta shine a lokacin da aka zo za a tattauna, sai shi mai gabatarwa ya san cewa ya sa rana, domin shi ya ba da rana ko ya ce ko Litinin ko Talata. Masu tattaunawa suka ɗauki ranar Litinin. To a nawa tunanin shi mai gabatarwa ya kamata ya shirya kafin ranar Litinin, ya zama na in wayansa ba caji ya cajin wayarsa. To amma abin mamaki, abin da zai baka mamaki, ana cikin program wanda da bakinsa fa kafin ma ya saukan ya ce to mintuna kaza ya rage mana za mu sauka. Amma ya san fa wayansa ba caji, ya kuma faɗi mintuna kazan, ya san wayan ba caji, amma bai ce to ƴan uwa a mun uzuri waya na ba caji da ka damu datse wannan tattaunawa, bai faɗi haka ba. Wallahi bai faɗi haka ba.
Ka gani? Bai faɗi haka ba. Kawai sai aka je ya sauka. Na bi shi ta ƙasa na ce, wane ya aka yi ka sauka? Wai wayarsa ce ba caji. Bai fi gaya mana ba a lokacin da ake tattauna ba. Wanda bayan da za a yi mutum kana gudanar da program a ce wayanka ta kusan mutuwa a ce baka sani ba. Ai kaga ba zai yiwu, hankali ai ba zai kama ba, amma bai faɗi haka ba. Na biyu aka zo aka ci gaba da program bayan kuma mu mun ba da uzuri cewa to tunda dare ya dama an zo ƙarshen muƙabala. Tunda an zo fagen masu mudakala kan ai an gama muƙabala. Amma aka sake ba da wasu awa, kusan awa ɗaya ko ma fiye da awa ɗaya. Duk wannan mu bai ishe mu a ce mun fahimci me ake mana ba. Kuma wallahi al'azim tun kafin a fara shi Malam Albani ya ce shi ya fi gamsuwa da aje Qibla FM. Na ce masa a'a, ni na ba shi dama na ce ya zaɓi tashan da yake so, tunda ya zaɓi Isha FM aje. Na ce aje. Amma me shi mai tattauna ya fi zaɓen Qibla FM, ya ce Qibla FM yake so. Na ce masa kada ka damu, ba damuwa. Haka mu ba mu da iskali, wannan tattauna da aka yi Allah ya sanya mata albarka. Wallahi mu mun gamsu da duk abin da aka yi, in ma a yinda aka yi ardin wannan hujjojin ya nuna cewa mu muka faɗi, ba matsala. Ba matsala. In ko mu ne Allah ta'ala ya nuna cewa abin da muka zo shi shine gaskiya, alhamdulillah. Mu dai ku bar masu sauraro su yi hukunci da abin da suka saurara, ba ku ku lizimta musu ɗaukan wani abu ba. Yawa, ba daidai ba ne. Mun riga mu wuce wannan duk surutu da mutum zai je yi, wallahi je yi. In ma zagi ne mun yafe maka, mu dai ba za mu zagi ba, duk da cewa ko da in zan muka zauna ayu da hadisai ko da mu ta karantowa, muna tashi za su ce taratsi ne. Ka ji mamakin wanda zai zo wai wani ya karanto aya da hadisi wai amma ya ce taratsi. Ka ji mamakin wannan mutumin. Bai daraja aya ba, bai daraja hadisi ba. Kawai don gabansa da jin haushinsa da wannan mutumin wai abin da ya faɗa taratsi. Yanda ka san su a sama suka je suka yi karatu aka ba su certificate cewa eh su fa ahalullahi ne wa khassatuhu. In ba su suka faɗa ba daidai ba ne. Daga cikin su akwai wannan mai shi kullum yana faɗa, shi wannan sanin wanda ake ce masa Alkanawi ko Sani Unity, da kuma shafin da yake da shi na Dabo TV. Abin zai baka mamaki inda suke fitowa suke kare ƙarya. Zai baka mamaki in kuma abin ya shafe su ba za su fito su yi magana ba. Allah sarki, mu dai mu ci wannan gurin karatu za mu ci gaba da yi kamar yadda shi wanda ya asasa gurin Allah ta'ala ya masa rahama ya kafa gurin da karatu. Duk abin da aka san cewa za mu kawo shi wanda ya sa a manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, hakki ne akan ku da masoyanmu waɗanda suke tare da mu da kuma maƙiyanmu waɗanda muke addini guda da su, da su dawo da mu kan hanya. Idan wanda masoyanmu ne su sun yadda za su yi su mana gyara, kiran mu a waya kawai da su yi. Su kira mu a waya kawai, wane ka yi kuskure, ka gyara guri kaza, ina ganin kaza ba daidai ba ne. Kuma wanda su nake maganan su sun tabbatar da haka, daga zaran sun kira mun suka ce akwai gyaran muna ɗauka, su da su yi shaida akan haka. Maƙiyanmu kuma wanda suke ƙiyayya da mu, mu muna son ku wallahi. Amma duk da haka in ta kama ba za ku kira mu ba, dan ma a gurin ku ba mu kai ku kira mu ba. To ku yi martanin, in sha Allah ta'ala in muka samu muka saurari gaskiya za mu ɗauka. Mu ba mu da wani, ba mu da wata matsala. Fatan mu da mu da ku duka Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, ya mana gafaran zunuban mu. Ubangiji Allah ya sa mu fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu, musamman wanda suke ta faɗa da addinin nan, Yahudawa la'anannu waɗanda suke burin su kawo ƙarshen musulunci da musulmai, da kuma 'yan Shi'a waɗanda sun tsani musulunci da sunna, tare da cewa yanzu ana faɗa tare da su da waɗannan. Mu a gurinmu mu fahimtar mu shine ba ma goyon bayan zalunci, amma Allah ya taimaki mai gaskiya shine kawai. Da kuma 'yan ɗariƙu wanda suke so su raba bayi da Allahnsu ta hanya a koma bautan wasu shehunai, ya zama na cewa an raba bayi da Allah. Da kuma 'yan bid'a wanda suke shigo da ƙari ko su rage a cikin addini. Duk waɗannan mu fatanmu Allah ta'ala ya sa su gane, ya sa kuma su gyara. Dan ba masu gyara ba ne, Allah ta'ala ya raba mu da abubuwan da suke yi. Allah kada ya kama mu da abin da wasunmu suke yi na shirka ko bid'a, ƙari ko rage a cikin addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya ba mu shugabanni masu adalci waɗanda za su yi daidaito ta wajen adalci tsakanin waɗanda suke mulka ko jagoranta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ‘'yan uwanmu da ake ta kashe su a jihohin Zamfara, Sokoto, Maiduguri, Katsina, Niger, Kaduna da sauran gurare, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki, Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su tsaro. Waɗanda aka kama su, Allah ya dawo da su cikin iyalansu lafiya ba tare da an biya ko sisi ba. Masu wannan aiki, Allah ta'ala ya haɗa su da abin da suka cancanta na musifa da bala'i da tashin hankali. Yadda suka hana mutane zaman lafiya, Allah ya hana musu zaman lafiya. Yadda suka hana mutane barci, Allah ya ɗauke musu barci. Yadda suka sa mutane fargaba, Allah ya sa musu fargaba. Idan ko masu shirya ne, Allah ya shirye su, ya sa su dawo cikin al'ummar musulmai, su fahimci cewa lallai Allah bai da zalunci ba. A nan nake cewa sai mun haɗu a karatunmu na gaba. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.